A ci gaba da zagayensu na wayar da kan jama'a da tallafawa al'umma, ƙungiyar nan ta kishin ƙasa ta M62 ta kai ziyara a garin Abalak da ke cikin jihar Tawa. Wannan ziyara na cikin jerin ayyukansu na kusantar da jama'a da tabbatar da fahimtar juna da zaman lafiya da haɗin kai a cikin ƙasar. Taron ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na jihar, ciki har da wakilan mata, matasa da kuma hukumomi. A lokacin wannan taron, Kwamaredin M62 Alhaji Abdulnasir Ibrahim, wanda shi ne jagoran tafiyar, ya gabatar da cikakken jawabi kan manufar ƙungiyar M62. Ya bayyana cewa manufar M62 ba wai ɓaɓatun baki ba ne kawai, amma na aiki ne da kishin ƙasa domin inganta haɗin kai da faɗakar da jama'a kan makomar ƙasarmu.
Mun zo da saƙo muhimmi wanda yake cike kunshe da mai sanya mai girma shugaban ƙasa Janar Telefon Abdurrahman Tchiani. Wannan saƙo shi ne saƙo mai muhimmanci wanda ya sa dangane da zaman lafiya da kuma yadda za a yi mu a matsayin na talakawa da kawo gudunmawa da kama ma mai girma shugaban ƙasa da kuma hukumomi da suke jagorancin wannan ƙasa ta yadda za a samu zaman lafiya. To, da farko game da wannan aiki ne muka karɓi wannan saƙo jiya a kwamin a fada na Milan Sama, inda muka ɗauki ɗauki za mu yi wannan jan aiki a dukkan ilahirin faɗin jihar Tawa, birni da ƙauye. Saboda haka abin da muke so mutane su gane shi ne, shi wannan maganar zaman lafiyar da ake yi ba abu ne ba wanda mu a matsayin na farar hula, a matsayin na talaka, za mu sa ido mu ƙyale hukuma, mu ƙyale FDS, mu ce a wannan yaƙi da ake yi abu ne wanda ya shafi hukuma. A'a, idan an yi magana ta zaman lafiya, to yana da kyau mu ma mu ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya. Ta yaya za mu ba da gudunmawa? Shi ne ta yadda za mu taya su da addu'o'i. Babu makamin da wuce addu'a, musamman a matsayin na musulmi a cikin wannan ƙasa da kuma barka. Saboda haka bayan addu'a yana da kyau ba su goyon baya 100%. Ta yaya a matsayin ka na talaka ya zamanto duk abin da aka gani wanda ba a da shi ba ko aka ji, to a yi gaggawa a sanar da hukuma a lokacin da aka ji. Bai kamata ba a bari sai bayan kwanaki sannan a kai labari. Hakan ba zai ba su dama su ci gaba da ayyukansu ba yadda ya kamata. Saboda haka wannan shi ne ɗaya daga cikin manyan manyan ayyukan da ita wannan ƙungiyar M62 take yi a dukkan ilahirin faɗin jihar Nijar gaba ɗaya. To saboda haka muna tafe da wannan saƙo da muke bayyana mutane birni da ƙauye da kuma karkara.
Shi ma a nasa jawabin, Mai Girma Firefen Abalak Amadu Almu ya yaba da irin wannan ziyarar da kuma irin abubuwan da aka tattauna wajen wannan taron. Ya sake nanata cewa gwamnatin gari na nan a shirye don baiwa irin wannan ƙungiyoyin dukkanin goyon bayan da ya kamata.
Mouvement M62 na Abalak zakuwar shi ba ta ɗaya bace, ba ta biyu bace. Akwai niyyar da ke gare su duka a kowane lokaci ta alheri ce. Zan tsakuro kaɗan wadda suka yi zance shine ta zaman lahiyar Nijar. Duk Hausa ne suka ce duk da an ƙi da an so, uwa turare kwalba. Duka ɗan Nijar in ɗa ne, inna shaika bauta ma, wace ce inna mu? Ita ce Nijar. Jininmu mu a kowane lokaci muna bisa mu zubda shi saboda ƙasarmu ta zamana lahiya. Dare da rana kakaf jama'ar Nijar ta tashi tsaye tsayin daka, cinciya maɗarminki guda, sabili da mi? Saboda mu sami mutunci da incin kanmu. Shine muke wa faɗi. Bayan haka nan, ba soji ba ne kaɗai ka aikin harkar tsaro ko kwanciyar hankali, duka kowa da kowa ne ɗan Nijar. Babu mace, babu namiji, babu tsoho, babu yaro. Bayan wannan haka nan masu daraja malamai da sarakan gargajiya a kowane lokaci su ma tsaye suke. Sa'ad da waɗansu ke kwana 'yan ƙasa, malamai suna nan suna ta addu'o'i, magada annabawa masu cewa Allah ya ce, annabi ya ce, suna hana idon su kwana, shi ma ba dan komi ba, dan zaman lahiyar Nijar. Duka inda mutum ya tafi, Babu inda yake ƙasar, babu ta. Shine da CNSP ya zo, abin da ya na farko ya ce, "Tura, ku tashi ku bar mana ƙasanmu, duk abin da ka cin mu ya cin mu, mu ne tsakaninmu da kanmu da kanmu." To duk inda an kai kasahi sai su ce ƙasar Nijar mu ne dernier. Kullum an kai kasahi, Nijar mu ne dernier. To muna dernier, mun ce ku tai ku ba mu lahiya, kuma ku zo ku ɗaya wani kamar kaska, ku ta inda premier, ku ta inda premier, ku sha mana lahiya. Eh, ashe kuma sai an ka komo dole ka zaki bi mai dami da in ya ashe ki sami abin da ke kotu dole. To a gurguje, ban zai riƙe magana ba, kun ji da inda ake. Ina kira ga duka ɗiyan Nijar, mu ji ciwon ƙasarmu. Ko babu mace, babu namiji, babu yaro, babu tsoho, mu ji ciwon ƙasarmu.
Bayan haka, shugaban matan Tawa na ƙungiyar M Sunday ta bayyana matsayin mata cikin tafiyar kishin ƙasa, muhimmancin wannan rangadi na ƙungiyar M Sunday da kuma rawar da mata ke takawa wajen bayyana matsayin al'umma.
A matsayina na présidente ɗin mata na jihar Tawa na ƙungiyar M Soixante, bayani ne zan yi bisa kan mata su gane muhimmancin mu cikin wagga tahiya ta gina ƙasanmu. Ƙasanmu tana da buƙatar mu. Ya kamata kowace mace ya zamanto ta jajirce, ta kama jikinta, an yi tahiya tare da ita. Don saboda an ce son ƙasarka imani ne, bauta ma ƙasarka kuma jihadi ne. Mu dama a matsayinmu na mata, sozawa abokan tafiyarmu ne. Tunda duk inda babu soje babu kwanciyar hankali. In an ce kuma babu kwanciyar hankali, mu mata da mu da ɗiyanmu da mazajenmu, mu ne a cikin wahala ko da yaushe. Kenan yana da kyau masu kama muna sun zo, mu tashi mu kama musu, mu saurari bayanin da suka nan gayi muna, tunda duk magana da za su yi bisa kan kwanciyar hankalin ƙasa ne. Son ƙasa suka nan gayi. Yana da kyau a ce mun kama tahiyar ga ta yi kyau, tsari ya yi kyau, ƙasarmu ta zamna lafiya. Kwanciyar hankalin ƙasarmu kwanciyar hankalinmu ne, kwanciyar hankalin mazajenmu ne, kwanciyar hankalin iyanmu ne.
Daga ƙarshe, ƙungiyar M Sunday ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da irin wannan zagaye a sauran garuruwa da yankuna domin ta kai saƙon kishin ƙasa da zaman lafiya zuwa kowane gida.